الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su kara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da haɗuwa a cikin wannan babban masallaci mai albarka, wato masallacin Musa Ustazu da ke wannan garkata Alhaji Sani Sajan a nan Yalwa Santar garin Yawuri. Muna fata kuma muna roƙo gurin Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddarce mu da haɗuwa a cikin wannan bagire lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu tashi lafiya, kuma Allah ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Na'am, idan dai ba manta ba, muna karatun littafi na Al'usulu Thalatha na babban malami waliyin Allah insha Allahu na kusa-kusa, wato babban malami Muhammad a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Allah ya gafarta mishi, Allah ya haɗa shi da rahama, kuma Allah ya taimake mu fahimtar ayoyi da hadisai da maganganun magabata salaful umma game da abin da ya shafi aƙida wadda magabata suke a kai. Allah ya datar da mu ga yin daidai da abin da salaf ɗin nan suka samu kansu a kan shi. Allah kuma ya kare mu. Malam yake cewa al-aslu thani, asli na biyu, tushe na biyu, tushe asli na biyu, ma'rifatu dinil islam bil adilla, ma'rifatu dinil islam bil adilla, sanin addinin musulunci kuma da dalilai. Wato ana buƙatar ɗan adam, mutum bawa baligi mai hankali, namiji ko mace, ya san addinin musulunci amma da wani dalili, da dalilai kuma wai mai irin dalilai? Dalilan shari'a, dalilai irin na shari'a. Dalilan shari'a kuwa su ne Alƙur'ani da hadisi da ijma'in malamai na al'umma ta musulmai na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan da ƙiyasi wanda ba fasidi ba. To wannan shine, duk da yake ita aƙida gidanta babu ƙiyasi, babu kwatanci. Idan ka ji mutum na ta da gingimu cewa Ibn Taymiyya rahimahullahu ya ce kaza, ya ce kaza, bai gane ba ne, Allah ne ya faɗa. Ai Ibn Taymiyya ba ya da wani ra'ayi illa kawai nas. Kuma ba mu hana ka ba in ka ga inda Ibn Taymiyya ya gwabce ma nassi, ka zo ka bi nassi. Amma dai abin da ba mu yadda ka kirkiri ƙarya ka ce ya ce kaza kuma ya zan bai ce ba, to wannan kuma za mu yi raddi gwargwado irin wanda irin muke iya yi. Allah ya taimaka muna. To sai malam ya ce menene musulunci? Sai ya ce wa huwa listislamu lillahi, shine mutum ya miƙa wuya bi tauhidi, ta hanyar kaɗai ta Allah shi kaɗai wajen bauta, ba wai ta hanyar kullum in shaida lallai Allah guda ne, eh shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi kaza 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 kaza, amma ina tashi kuma sai in je wajen wani ya bani wata tsaraka don in wuce wani wurin kasuwa, ko don in samu ra'ayin wance, ko kuma don in samu haihuwa, ko don in samu arziki. Wannan ina batun tauhidi? Babu tauhidi biyu gare ni. Allah da ne yadda da Allah ne, da wannan da je neman ya bani sa'a, wannan da je neman ya bani sa'a, ya bani arziki, to na haɗa su da Allah, na zan mushriki. Kuma shirka babba ba, ba irin ya karaman nan ba. Ai da zaran ka yadda wani na iya baka arzikin da Allah subhanahu wata'ala bai baka ba, ko yana tunkuɗe maka sharrin da Allah bai tunkuɗe ma ba, to shikenan an samu matsala. Kaya Allah biyu in ka tsaya ga kwara guda can ka haɗa da Allah ɗaya, in kuma ka wuce iyaka to wallahu a'lam. Duk rikicin da ake ta yi akan wannan ne. Walin qiyadu, da kuma jawuwa lahu ga Ubangiji, bi ta'a, ta hanyar mashi da'a. Ka jawu bayan ka miƙa wuya ko, to sai kuma ka jawu idan an yi nan da kai shar'ance ka bi, idan an yi can da kai shar'ance ka bi. Wannan shi ake nufi al-inqiyad, inqada yanqadun qiyadan. Al-inqiyadu jawuwa lahu ga Ubangiji, amma bi ta'a, ta hanyar mashi da'a. Wal khulusu, da kuma kuɓuta, mutum ya tsantsantu gaba ɗai, abin da khalis, ash-shay'ul khalis, tsantsan abu, lubbu shay. Qala Allah ta'ala falamma stai'asu minhu khalasu najiyan. Sai suka keɓanta, suka bar mi 'yan sandan sarki, suka koma su kaɗai ƙwayar ɗiyan Yaqub alaihi salam.
To shikenan, don haka an ce ikhlasi me ake ne? Ka keɓance Allah shi kaɗai da bauta, shi kaɗai ka keɓance shi da bauta, kuma ka keɓance shi shi kaɗai wajen bauta, ka bauta mishi da abin da ya shar'anta. Sannan ka keɓance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen kwaikwaya, wato ka kwaikwaye shi shi kaɗai, ka bauta ma Allah da abin da ya shar'anta shi kaɗai, sannan ka bauta wa Allah ɗin shi kaɗai, to ikhlasin ya samu, alhamdulillah. Sai dai kayi niyya, a'a, to ba a karɓa aiki kuma sai da niyya, ba a karɓa aiki sai da niyya. Ka sanya da ake abin ban sani ba, to akwai matsala kuma, don ba ka iya bin waccan kaifiya da aka ce, ba za ka iya kwaikwaya Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba za ka iya bauta wa Allah da abin da ya shar'anta ba, dole sai ka ɗibi ra'ayin wasu. To irin wayannan su ne matsaloli, su ne tashin hankalin da ke ta kai kawo cikin al'umma. Ni na riga na san malamina yana iya kuskure, kuma sai in ce kuma ba a ganin kuskuren shi. To irin wayannan matsaloli za su hana al'umma jin daɗi, musamman wanda ya ce zai riko da irin maganganunsu. Allah ya kare mu. Wal khulusu min shirki, da kuma kuɓuta, mutum ya tsantsantu shi kadai ba shirka tare da shi. Wa huwa thalathu maratib, martaba nawa ne shi musulunci ko kuma addini? Martaba uku ga addinin musulunci. Na farko al-islam, na biyu al-iman, wal ihsan, da kyautatawa. Al-islamu dai ka ce na miƙa wuya, wal imanu kuma ka ce na yadda, na sakankance, ba jayayya ba damuwa da hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala in ji ya damar da ni, a'a. Wal ihsan, da kuma ziyada ƙwarai wajen jin tsoron Allah, wajen yi saboda Allah, wata martaba ce babba wanda nan wasu 'yan bid'a suke dubara sai su yi ƙoƙarin su juyar da wannan al'amari su kada ta ɓangaren da ba sahabbai suka kada shi ba. Allah ya kare mu. Wa kullu martabatin laha arkan, kowace martaba kuma tana da rukunai daga cikin wannan rukunoni. Kenan musulunci yana da rukunai. In an ce rukuni, irin ginshikin da zai tallabe abu kenan. In ba a samu wayannan ginshikan ba, to musuluncin zai faɗo ƙasa ne. Imani yana da rukunai, kenan yana da abin da ke tangale shi. Idan ba a same su ba, kenan yana iya sun taɓa ya faɗo ƙasa. Haka shi ma ihsan. Malam ya ce fa arkanul Islami khamsa, rukunan musulunci guda biyar ne. Idan mutum ya yi su da cikakkiyar dama, to shi kenan, alhamdulillah, ya zan musulmi. Idan ya kasa ma wasu saboda kasawa ta rashin abin ba da zakka ko kasawa ta rashin abin zuwa haji, to wannan ba wani abin da zaka ce mai kuma game da musuluncin shi, lafiya lau yake, kuma mutumin kirki ne, ana aure wajen shi, kuma mi ana auren mishi. In ya mutu za a yi mai sallah, bal za a je ma a rufe shi, bal za a yi ta'aziyya game da shi cewa Allah ya gafarta mishi, ya rahamshe shi, ya sa ya huta, ya haskaka mai kucewar shi. Wannan shi ne. Eh? Na'am. Shahadatu an la ilaha illallah, mutum ya shaida ya tabbatar an cewa la ilaha, ba wanda ya cancanci bauta ƙasa ko sama ko ta kowane ɓangare, illallahu, in ba Allah ba, ba wanda ya cancanci bauta in ba Allah ba. Wa anna Muhammadan, kuma lallai mutum ya shaida lallai Annabi Muhammad rasulullahi, manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mutum ba zai yadda Annabi Muhammad Manzon Allah ba ne sai ya zan yana ɗabbaka saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo yana koyar da sahabban shi, sahabbai suka koyar da tabi'ai, tabi'ai suka koyar da atba'u tabi'ina, har ga tabaul atba da sauransu. Amma ka ce ka yadda kai kana son manzon Allah, kana son shi, kana mishi waƙa, kana kaza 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 kaza, amma kashi in ka ga wanda ke natsuwa ga sallah sai ka zage shi, wanda ke kwaikwayo da Annabi ke sallah sai ka zage shi, wanda ya ɗauki salatin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke salati da shi sai ka zage shi. A'a, to ina son Annabi? Ka zage gemu, shi ya bar gemu saboda kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kai ka zage gemu. Ya ɗage wando, ka zage shi, ka ce masu ɗage wando ne yan ta'adda. Ina kai ina cewa kana son manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Kana dai kiɗa da sunan manzo Allah, kana ansa kuɗi, ka je umra, ka dawo, ka sa haƙori, kana yaƙe-yaƙe. Kai ba ɗan daudu ba, kai ba mace ba, to menene kuma wani abu? Allah ya sauƙaƙa, Allah ya samu gane. Wa iqamus salati, da tsayi da sallah. Lallai tsayi da sallah yana ɗaya daga cikin abubuwan za su tsayi da musuluncin mutum. Idan ba a samu mutum ya tsaye da sallah ba, to musuluncin shi na samun gibi kai tsaye take. Ka dai ga babban wuri shine mi? Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan shine ginshiki na farko. In babu shi, baka ma yi kabbara harama zuwa cikin sallar musulunci ba. To ina na to ba la ilaha illallah muhammadar rasulullah babu shi, kuma ina batun wata karatun Fatiha ko wani abu? Ai sai ka rufe da ita, sannan wani abu zai shigo. An fahimci wannan sosai. Wa ita'uz zaka, da kuma ba da zaka. Wa ita'uz zaka, da kuma mi? Ba da zaka idan ta wajaba, da sharuɗanta da ake buƙata. Mai Izziya yake cewa az-zakatu ibaratun an malin makhsusin idza balaga qadran makhsusan fi zamanin makhsusin tusrafu fi jihati makhsusa. Ibaratun an malin makhsusin yu'khadhu min malin makhsusin idza balaga qadran makhsusan fi zamanin makhsusin tusrafu fi jihati makhsusa. Ita zakka abin lura ce game da dukiya wadda take keɓantacce, duk da yake Allah subhanahu wata'ala ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, karɓi zakka daga cikin dukiyoyinsu. An yi idafa amwalihim, dukiyoyinsu. To duk abin da a dukiya sai an karɓi zakka. Idan ka ce baka kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk dukiya har da shuti, kun san shuti ko? Ai ba dukiya ba ne, da bayi da motoci da tsahin kangarwun motoci da gare wani da galaluwa, ba dukiyoyi ba ne. To amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yake manzon rahama ne, sai ya tashi yana bayanin ga irin abubuwan da Allah ya wajabta a ɗaya da zakka game da su, ga sharuɗan abin, kuma ga yadda ake yi. Annabi annabin rahama ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Na'am. Wa sawmu Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan. Wato azumin watan Ramadan farilla ne ga duk mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mai hankali ne, yana da lafiya ta jiki, yana da hanyar da zai ɗauki nauyin abincin iyalin shi, wato ya kare su sosai. Misali yanzu Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci kana cikin ƙoshin lafiya, kai ba kwance kake ba, a'a, kana iya yin abubuwa gwargwado na samun abin da zaka ci da wani iri rufin asiri sosai tare da kai na Allah. To shi na azumi ya kama ka, wato ya zama wajibi gare ka kai azumin nan kwana 29 ko kuma 30, gwargwadon yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci wato bayyana wata. Wa hajju baitillahi haram, da kuma yin hajjin ɗakin Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a zubar da jinin wani cikin wannan bagire, ya kuma haramta a bauta wa kowa in ba shi ba a cikin wannan ɗaki, haramun ne. To ko nan halal ne ka bauta ma wani Allah? Wani lokaci wani ɗan Ƙur'aniyun, na je Kaduna, na batta kenan zan wuce zan yi Kano saboda in yi tafiya in je Sudan. To sai yana son ya kule ni wai da wata aya da wani bayani da mai risala ya yi. Sai ga waya. To mutumin ɗalibina ne da muna can gida ƙauye, bahilla ce ne na daji, bawan Allah. Sai ya samu matsala, ya faɗa da yayan shi, ya sassare shi, sai yan sanda sun ka kama shi. To mai zai faru? An kai shi gidan yari daban-daban. Sai an ka je da shi cikin juye-juyen da ake yi, sai an kai shi gidan yarin Bidda, wannan Bida, wannan ta mutaneja. E to mai zai faru? Sai ya haɗe da wani malami ɗan ƙur'ani yuna Nan cikin gidan yari ɗin sai ya yi ta juya mai ƙwaƙwalwa, ya ta juya mai ƙwaƙwalwa, sai ya hau. Subhanallah, wallahi sai ya hau. Shikenan, wani ɗan uwan shi lokacin da ya hito da gidan yari, ina nan gida, nan gidanmu, gidan Baba Wakilin Gona. Me zai faru? Sai ya zo min da shi. Ni ta mamaki, saboda na san da aikin da ya yi, yawa ɗan uwan shi mugu mugun sara da takobi, ya yi kata-kata da shi, ana maganin kamar bai warkewa. Allah dai subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi. To sai ɗan uwan shi wani Ahlus sunna ne, sai ya fahimci bayan ya hito ya samu wannan aƙida, sai ya ce to taso mu je in kai ka wajen malam in yi mai bayanin ga halin da ake ciki. Wallahi sai sun ka ce min nan ya wuri lokacin ina nan gidan. Me zai faru? Sai suke ce mini, sai shi yayan yake cewa, yayan nashi bahilla ce da shi kuma ne yake maje nan kan hanya zuwa Kwantagora daga nan ya wuri. Ya ce malam, na ce na ko ka fahimci abin da ɗalibin gana ka yake ciki? Na ce a'a. Ya ce to kaga dai ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ya samu gare shi. To me zai faru? Amma inda yake gidan yarin nan da ya je ya haɗe da wani ɗan ƙur'ani yuna, yanzu bai yarda ma da hadisi ba, ba ma fiqhu ba, hadisi ma bai yarda da shi ba, yana ganin kafirci ne. Nace subhanallah. Amma ya yarda da maganar malamin su. Kaga hadisi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi an wajibi sai ya fassara muna abin da a cikin Alƙur'ani. Amma bai yiwuwa yanzu in ce ban yadda da annabi shi min fassara Ƙur'ani ba, in yadda da wani malami daƙiƙi ko a Kano ko a Kaduna ya ce shi zai fassara Ƙur'ani, in ɗauka ɗin shi in yi watsi da hadisin annabi, in ɗauki hadisin shi. Na ce haka kake yanzu? Ya ce a'a, wallahi shi ya ba wannan aƙida. Na ce a'a, haka kake? Ya ce a'a. Na ce to wannan zai yi ma ƙarya? A'a malam, gaskiya ba haka nan na suke abin nan ba. Ni yanzu ma na taho na ina son don Allah, don girman Allah malam ka taimaka mini, tunda kaga yanzu da na je ruga za a ce gasi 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 gasi. To sina nika son ka samu wani malami wanda kai yadda ya je in je gidansa in yi karatu. Sai na ce to alhamdulillah, tunda haka ne yanzu ina baka shawara, don Allah in Zaria za ka zauna ka je gidan Malam Awwal Albani, in kuma Kaduna za ka zauna ka je gidan Malam Ahmad Algarkawi. Abinda mun kai magana, ya ce to zai dai zauna Kaduna. Sai na ce alhamdulillah. Na ba shi namba wasu yan uwa, na ce in ya je ya kira su. Ai da ya je kawai sai ya wuce gidan wani wai shi dan Qur'ani yuna, wai shi saboda sanin gaskiya ya ma izala ya bata, ya kafa wata ƙungiya yanzu. Sai na ce to Allah ya sauƙaƙa. To sai ya ji na shiga Kaduna na kwana, na wuce kenan, ina kan hanya ta sai ɗaya ga waya tana ringin ger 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 ger. Assalamu alaikum, wane ne? A ni na wani ɗalibin ka na malam, sai ka shigo Kaduna. Ni ce eh, kana ina halam? Ai ni na ban ji labarin ka ba, kana ina? To ina nan na wata makaranta. Eh, ka san ka ce in je wurin Albani, to kuma sai ni samu nan ma sai akwai wani Albani, to sina sai na tsaya nan wajen sai ina karatu. Sai na ce to ba laifi, Allah ya sa dai baka je ga wannan abin da na sani ba. A'a, sai dai ga si malami na muna tare da shi yanzu, ya ce yana son da Allah ya ma tambaya wata kalma cikin risala. Sai na ce to babu laifi, Allah ya sa na sani. Sai yake cewa akramakallahu, assalamu alaikum. Ne cewa alaikum assalam. Malam, a cikin risala ya ce ana son mutum idan an ce azumi ya kama ya daina giba da zina da wani iri, ya stanibu rafas da wani iri, kaza kaza kaza. Sai na ce eh, haka ne. Sai ce to akramakallahu kenan kaga kenan in azumi ya wuce kaga ya halatta aike. Na ce haka ka fahimta? Ya ce a to ai tunda aka ce ga azumi ana son mutum ya bar kaza, haramun ne mutum ya yi kaza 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 kaza, kenan mafhumin magana kaga wajen azumi kenan ya halatta mutum ya yi zina shi ya yi.
Sai na ce bai kamata ka yi wannan. A'a malam, ga siko ni ina son ka yi min bayani na dan in gane, shi yasa ni nake tsoron fi. Sai na ce to abinda a shi Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumatun, alhajju ashhurun ma'lumatun. Hajji dai ana yin shi ne cikin watanni sanannu, watan mi Shawwal, Zulqa'ida ko Zulqa'ada da Zulhijja ko Zulhajj. Ana fahimtar wannan sosai? Alhajju ashhurun ma'lumatun, Allah ya faɗi haka. Faman farada fihinna alhajja, duk mutumin da ya farlantu da ibada ta hajji a cikin wayannan watannin, to fala rafatha me wala ne kuma wala jidala fil hajji. Wayannan abubuwa duk in an fara aikin hajji ba a yi kenan, shi ma in an kara aikin hajji sai a yi. Sai ya ce alaga ta malam, in abin yayi ma zahi sai mu tsaya. Na ce a sha kai kuma yaya magana muke yi fa cikin kwanciyar hankali. Wani mafhumul mukhalafa ne kake son ka kawo min can, shine nake son in hito ma da irin shi na cikin Qur'ani, kila ka yarda da shi, shi kuma sai yaya? To haka mutane suke, yan bandit sun yi yawa sosai. Illa mu abinda muke gani yan bandit masu daga bindiga, amma wanda zai sace aƙida ta mutum ya wuce da shi, to ba mu cika ganin yan bandit ba ne. Manya-manyan miyagun yan bandit masu sata aƙida, a ce Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, su ce kai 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 hattara, za ka wallahi kana iya kafirta, ba a kamanta Allah kaza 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 kaza. Ana firgita ka sosai game da Allah ya ce ga wanda yake, kai hattara. Kuma shi ya faɗi don ya faɗi da yaren shi na Larabci, sai ya ƙare sannan ya juyo ga yaren shi na gado, sai ya ce ba haka ake cewa ba. Ai ka ce Ar-Rahmanu ɗin Allah arshi stawa, ai ka faɗi ko ba ka faɗi ba? To me a fasara haka nan? To da an ji sai a karkata. Kuma wannan karkatawa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ta ba, bai yadda da ita ba, bai ba da goyon baya a irin haka nan ba. Amma tare da haka masu irin wayannan ra'ayoyi su ne kullum in ka ji Ibnu Taymiyya ɗaya suke ƙwallo da shi suna zagi, tare da sun yadda su an saukan ma shugabansu da salati bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 1000 da ƙari. Ya za a yi? Yan bandi sun yawa, sai dai Allah ya sauƙaƙa. Ba mu da wata gwamnati da ke kula da irin wayannan yan bandit. Sai malamai masu da'awa, amma akan alkitabu wa sunna ala manhajin salaf. A kowace ƙungiya suke kuwa, ba dole sai sun san ƙungiyarka da kake so ba. Don bai yiwa ka ce a zo murin mu mu'a yan Ahlus Sunna na ƙwarai, ko muwa yan Izala na ƙwarai, ko muwa yan Salafiya na ƙwarai, ka zo wajen mu kusuwa. A dawo ga Qur'ani da hadisi, shine zaka kira mutane, ba kai ba. Kai din me? Kai kuma je ka gyara. Allah ya sauƙaƙa. Don haka sai mun je a hankali. Yan bandit suna na aƙida, wallahi sun yi haɗari. Wayannan kan suna tashin hankali. Amma akhbarul me ake ce musu? Yan bandit kenan. To me sunan, me za mu ce musu? Qata'i tariq ko al-susiyin da sauransu. To mafi girman ta'addanci su ne suwa? Masu sata aƙida. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare, Allah ya shiga tsakaninmu da su. Wa hajji baitillahi alharam, fa dalilu shahada qawluhu ta'ala. Dalilin cewa sai mutum ya shaida cikin zuciyar shi, baki ya hurta kuma gaɓuɓuwa su ɗabbaka. Ubangiji ta'ala ya ce shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Ubangiji ta'ala da kanshi ya shaida, ya tabbatar yadda al'amarin yake. La ilaha, ba wanda ya cancanta a bauta masa illa man, illa huwa, sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku ma shahidu annahu la ilaha illa huwa. Wa ulul ilmi, duk ma'abuta ilimin Qur'ani da hadisi bisa ga fahimtar magabata, kulluhum shahidu bi annahu la ilaha illa huwa qa'iman, alhali Ubangiji ya tsayi bil da adalci. Duk masu imani sun yadda da Qur'ani, ba wata shakka a ciki. Kuma duk mai imani ya yadda ba wanda ya san Allah kama Allah.
Kuma duk mai imani ya yarda duk cikin makhlukai ba wanda ya san Allah kama annabawa da manzanni. Kuma mu ba mu da wani wanda ya san Allah kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To amma ina ne in ya zo za ka fassara ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, ce kai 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 za ka halaka. Kuma mutum ya yi ƙememe ya ce duk duniya Ibn Taymiyya ɗaya ne wai ke da wannan ra'ayi. In ka kawo mai cikin risala, kuma mai risala ya riga su Ibn Taymiyya fa, amma kuma sai ka ji yana cewa a'a, to ai shi ma yan Malikiya da dama sun saba mai. Suwa yan Malikiya? Akwai yan Malikiya da ya wuce shi uban Malikiya ɗin? Ina ne ya kama kafa kafan mutane yana cewa kada su yadda da wannan? Wallahi a wani in ji Fulani. Allah ya samu gane. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Lallai babu wanda ya cancanci bauta in ba Allah shi kadai ba. Al-aziz kuma buwayayyen sarki ne da la yu'jizuhu shay'un, ba wani abin da zai gajiyar da shi. Al-hakimu wato mai hikima ne wanda la yad'u shay'an, ba wani abin da Ubangiji zai aza illa fi mahallihi alladhi yaliqu bihi, sai cikin bagiran shi da ya cancanta da shi. Allahu akbar. Wa ma'anaha, ma'ana wannan aya, akramaka Allah, yake cewa la ma'budu bi haqqin, ba abin bauta da gaskiya illa Allah, sai Allah, wahdahu, shi kadai yake. Saboda ni to da zaran kaya ko annabi ka bauta ma ka zan mushriki. Wallahi ko annabi ka bauta ma ka zan mushriki, baka kyauta ba. Ai shi annabi ba a bauta shi, annabi kwaikwaya shi ake yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yayi salati, eh, ka san irin salatin da ya bauta ma Allah da shi? Eh, me yasa ka bar shi ka kama wani? Me yasa har kake faɗa cewa wannan ya falala bisa ga kaza da kaza da kaza? Menene hikima? Wace hikima a ciki? Allah ya sauwaka. La ilaha ɗin nan mala ya ce la nafiya, kaga la harfu nafiyan wa nasbin, nasikhun mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab, yansibu al-isma wa yarfa'u al-khabar. Ila hasmu la mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati ala akhirih litarakubihi ma'aha ka tarakkubi 11. La ilaha nafiyan ne, Ubangiji korewa yayi ga jami'a duk tasashin ma yu'badu, wani abin da za a bauta min dunillahi, baicin Allah. Ko menene za a bauta ma in dai ba Allah ba ne, wallahi shirka ne. Ko menene za ka bauta ma, ka hada da Jibrilu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ka bauta musu, shirkar ka ta ƙara girma. Ba a bauta musu, kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ake yi. Wannan shine da'awan magabata tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama ya hukunta abin da ya hukunta. Don haka sai mallam ya ce kaga la ilaha ɗin nan nafiyan ta kore jami'a duk tasashin ma wani abin da yu'bad ake bautawa min dunillahi baicin Ubangiji. Illallahu, shi kuma illallahu menene? Ithbati ne aka yi. Sai mala ya ce musbitan, alhali Allah yana mai tabbatar da al'ibadata lillahi wahda, na cewa bauta idan za a yi ga Allah ake shi kadai, la sharika la, ba abokin tarewa ga Ubangiji fi ibadatihi a cikin bautarsa, wajen sallarsa, wajen azumi da muka sallah ai mun kara magana, ga azumi, ga zakka, ga hajji, ga alwashi, wato menene bakance ake cewa. Amma mu nan ƙasan mu sai mu ce bakance me alwashi, eh? Ko ba haka mawaƙin mu na Hausa ya ce ba? Yaro ka shekara alwashi, wandar har shekara ta kai bai kai ba. Ko ba haka ya ce ba? Wani ma cikin yan tauri me yake cewa? Garba waƙar jiya yana alwashi, yan tauri wai sabon ɗwaɗi. Waƙar jiya yana alwashi, Garba ina yake? Hezo ga jiki ya sara ya bari. Ko ba haka yake cewa ba? Don wani zai yi ta alwashi ya ce bana shekara mai zowa ko da mi ko da wagirin wazaki Sai ya sara wani in sun haɗu. To shine yake cewa 'yan tauri wai sabon baɗi wa ka jiya hina alwashi zo ga ciki ya sara ya bari. Mutum ya shekara yana ta cewa in mun je kaza sai na yi kaza, shi ake ce ma alwashi. Amma Hausa gaba sai a ce bakance, mutum ya yi bakance idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddace ka da kwabas nan kulliya ko sai zai sha Allah zai sai riga shadda ya samu wani almajiri ya bashi. To kaga saboda Allah, to kaga irin wannan alwashi ke. To ba alwashi sai don saboda Allah subhanahu wata'ala. Ai mun karanto baya, ba a yi don wani, ba a yi. Mun ambato anwa'ul ibada a baya, malam ya ambato mana. To Allah ya sa mu gane. Sai malam ya ci gaba ya ce kama annahu laysa lahu sharikun, kama yadda kasan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala bai da shariki fi mulkihi, a cikin mulkinsa. Wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha qawluhu ta'ala, tafsirin ayan nan wanda zai bayyana da ita sosai mu gane, fadar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bari'un mimma ta'budun, ko bara'un ya sako bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin waja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqibihi la'allahum yarji'un. Kajito wa wadhkur lahum, ka ambata musu, id lokacin da qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, Annabi Ibrahim ya ce ma babansa da mutanansa, ko dai mutanen Annabi Ibrahim ko mutanen baban Annabi Ibrahim, wa aka aika gare su? Ba Annabi Ibrahim ba kenan, ga mutanen shi. An fahimci wannan? Yace inna ni bara'un, lallai ni bari'un, ni mai barranta nake gani mim daga dumma duk wani abin da ta'buduna kuke bautawa, ko menene shi, ai mimma ta'budunahu min dunillahi, wanda ba Allah ba subhanahu wata'ala. Lallai ni mai barranta ne, illa allazi fatarani, sai wannan da ya kage halittata. Wane ne? Allah subhanahu wata'ala. Ka ji annabi da kanshi yana ƙoƙarin ikirari ba abin bauta sai Allah, wasu na ƙoƙarin sai an bauta ma annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ina za mu? Kuma menene bakin cikin ka ya an bauta ma Allah shi kadai? Ka gaya ne me kan rage? Darajar gidanku ta faɗi ne in an bauta ma Allah shi kadai? Wace martaba za ka rage idan ka ɗauki salatin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke bauta wa Allah da shi wajen yin salati? Wace martaba ta gidanku za ta faɗi in ka yi riko da wannan? Ashe jawo wasu abubuwa ba neman rarraba kai ba ne, kai bai haɗuwa wallahi, saboda ga yadda Annabi ya yi, ga da wasu sun ka kirkiro, kuma in baka yadda ba to kai ɗan ta'adda. Za su fito kawai su abinda a gaban su kawai, a'a, wa ya taɓa su, wa ya ce kaza, wa ya ce kaza, wa ya ce kaza. Allah sarki. Amma alhamdulillah, bayan Allah managarta suna nan suna ta ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Illal ladhi fatarani, ni ba ni bauta wa kowa sai wannan da ya kage halittata. Fa innahu, saboda lalle shi Ubangiji wannan da ya kage halittata, sayahdin, shi yana iya shiryar da ni, ya nuna min hanyar bi ta hanyar aiko min annabin da zai nuna mini hanyar bi. Sayahdini, ya sa mini tawfiki na hanyar datar da ni ga faɗin abin da yake shine daidai, qaulan wa fi'lan wa mi da tatbiki na komai da komai. Ina fatan muna tare sosai, an gane. Dan haka wannan ita ce ka'ida wanda kowane bawa salihi na gari to yana ƙoƙari ya zan yana ɗabbaka irin wayannan abubuwa. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, sai ya sanya ta kuma kalma ce wadda za ta wanzu fi aqibihi, a cikin zuriyar shi da za su biyo bayan shi ya wuce. Ad-damir ya'udu ila Allah, ad-damir ya'udu ila Ibrahim. Kowanne yana yi. Shi dai Annabi Ibrahim ya yadda wannan kalma ta kasance kalma ce baqiya fi aqibihi, kuma mi da zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi wannan la'allahum yarji'un, ko cewa za su dawo. Duk da yake la'alla huna ba littaraji ba ne ko la'alla harfu nasbin wa tarajjin wa tawaqqu'in wa ishfaqin wa ta'lilin wa tashbihin, tana iya zuwa da tashbihi a wata rana. Eh, Haka ne ko ba haka ba? Wa tattakhizuna masani'a la'allakum ka'annakum takhludun, kamar za ku dawama, ga fassara wasu malamai. Don haka la'alla harfu nasbin wa tarajjin wa tawaffu'in wa ishfaqin wa ta'lilin wa tashbih 'inda ba'd an-nas fi ba'd al-amakin wa tahqiqin fi ghalib ma ja'a fi kitab Allah subhanahu wa ta'ala nasikh mushabbahun bil fi'li mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati ala akhirih la mahalla lahu min al-i'rab, yansib al-isma wa yarfa'u al-khabara, والهاء ضمير متصل بارز مبني على الضمة في محل نصب اسم لعل، والميم علامة الجماعة مبنية على السكون لا محل لها من الإعراب. يرجعون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون نيابة عن الضمة. ليش؟ لأنه من الأفعال الخمسة أو لاتصاله بواو الجماعة، والواو ضمير رفع متصل بارز مبني على السكون في محل رفع فاعل، وجملة يرجعون جملة فعلية في محل رفع خبر لعل. واضح؟ وجعلها كلمة باقية في ماذا؟ في عقبه لعلهم. وقوله تعالى، da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda mi rikici dai ya warware tsakanin al'umma. Kamar yanzu ɗan izala da ɗan ɗariƙa da ɗan salafiya da ɗan menene da ɗan shi'a gaba ɗaya ce ku zo, kai ku aje wannan hoto da kuke ɗauke da shi, ku aje. A hoton malaminmu ne, ku aje, ta'alau, ku zo. Me za mu yi? A'a, to ai mu ga alamar mu, ku aje ta gaba ɗaya, mu mun aje namu, ba mu da komai da mata tare da mu. To me za ka yi da hoton wani ka bauta mishi? Wallahi ko ubana yake bauta, tunda ba Allah ya ce ayi ba, na bari. Hoton uban kowa ban ratayawa. To ban rataya nawa ba, sai kuma in rataya na uban wani? Kan mi? Kayan tsiya, kayan tsiya, ba wai tsiya ba. Kaga in ce tsiya kayan kananci, ai ba ta yi ƙara yadda ya kamata. Kayan tsiya, haba malam, ai wata rana kananci yana rage gwaɓin kalmar da ake so ta yi duka irin wanda ake so. Kamar ka ce dutsi, amma in ka ce dutsiwa, ya ce ka tambayi ku zo ga Garban Wawa. Garban Wawa wannan abokin damben Shago, ya ce duna bugunka ya hi bindiga zahi, ya ɗara dutsi nauyi, dutsi. Amma ka ce dutse, ka rage mai fashe abu. Dutsi za ka ce. Subhanallah, Allah ya samu gane. Kuna fahimta sosai? Allah ya taimaka. Na'am, ka ce to kowa ya zo yanzu, dun mu zo gaba ɗaya. Ina yan izalar Jos, ina na Kaduna, ina yan ɗarika kaza kaza kaza. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana. In ma hau minbari, kada wanda ya ambaci wani shi yayi ƙoƙari yayi kaza, wani ma ya, to ni ma zan ambaci nawa. Kaga akwai matsala, ba zai yi ba. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo ina ila kalimatin, zuwa ga kalmar da sawa'in za ta daidaita bainana wa bainakum, ko kalmar take tsakiya tsakaninmu da ku. Mecece ita? Hiya Allah na abuda, shine da mu da ku kada kowa ya sake bauta ma kowa illa Allah, in ba Allah ba. Allah na abuda illa Allah, kada mu bauta ma kowa sai Allah. Kun yadda yayi muwafaka. To wala nushrika bihi shay'an, kada mu sake hada komai da shi wajen bauta. Kai sauke naka hoto, eh, kamar ka cire wannan rigar da wannan hoton. To ai kuma kuna cewa Ibnu Taymiyya yana kaza, ina ina bari in ƙara bayyana ma, Ibnu Taymiyya bai kashewa, bai rayawa, bai warkarwa. Ka ce mashahinka haka nan, ka kira shi, ku zo bainana wa bainakum. Don Allah kada ka kuskura ka bauta mai Ibnu Taymiyya, kada ka roki ka samu haihuwa, ko kada ka yi, mu ba mu son ka yi. Kai ma ka yadda mu ce mana ka haka, kuma kowa ya watsa ga Media, ko ba haka ba? Saboda dai mutane su huta, rikicin da ya jaye. Amma ba ka dinga cewa to ko sai Ibn Taymiyya da ya ce kaza kaza kaza, malamai suka ce mishi. Suwa malamai? Ai shi ya tafi akan Ar-Rahman alal arshi stawa, cewa lallai Ubangiji ya daidaitu ga al'arshi. To sai suka ce mishi, to yanzu lokacin da Allah subhanahu wata'ala kafin ya halitta al'arshi, to ina Allah yake? Ina ruwanka? Ina ruwanka? La yus'alu amma yaf'al. Misha ruwanka. Allah subhanahu wata'ala ce yas'alunaka 'anis sa'a, suna maka tambaya game da tashin kiyama. Fi ma anta, kai kanka cikin me ya dame ka na ambatata? Ba shi aka aiko ka ba. Innama anta munziru, kai gargaɗi kake kurun ga wanda ke tsoron ta riske shi bai gyara tsakanin shi da Ubangiji ba. Kuma za ta zo, kannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Aikin kake nan fa. A fadhakkir kawai, innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu ba fayu'adhibuhu. Menene? Ba kai za ka yi masa azaba ba, mu za mu yi mishi azaba. Ba iya kakka ka yi da'awa ya Rasulullahi. Don haka ku kyala Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa don girman Allah. Ku batta nan wada Allah ya batta, ku batta nan wada Jibril ya batta, ku batta nan yadda manzon Allah ya batta, ku batta nan yadda sahabbai sun ka batta da tabi'ai. Bai yiwa nan bayan duniya ta tashi saura kaɗan kwaso mana fassara su ku ce ita za mu bi mu batta su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a yin haka, ba haka ake aiki ba. Rashin kirki ne kai, rashin ma mutunci ne wallahi ka ce za ka wa Qur'ani kwaskwarima. Ba haka ake yi ba. Bayan na karanta na ce Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, kowa ya ji na faɗi haka. Sai kuma yanzu ya ce to amma abin da ya kamata fa, to sai mutane su sa hankali. Domin mi? Domin mi? Haka Annabi ya ce mutane su yi hattara. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare, ya tsare, ya kiyaye. Amma ana cin amana, ana bandit da zuciyoyin mutane wallahi. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Bayan haka, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi. Sashen mu ba za su riki sashe ubannan gizai ba koma da bayan Ubangiji. Bai yiwa. Wa ya ce ba a tawassuli na mamata? Gashi ko hadisi yana nuni. Ina sai ka wahala, za ka wahal da kanka. Abinda za ka yi ka wuce cikin minti 5 sai ka yi 30 kana karewa, kuma wasu yara su yi maraddi, saboda akwai saukin jifa gare ka, kana kusa, baka jaye kanka ba. Eh, to inda za ka ga wai Al'alamatul Albani wai bai da malami. Da yawa ɗiyan shehu ne ga sunan wajen ubanninsu suka yi karatu, ba su je ko'ina ba. Amma ka yarda baban Albani malami ne ko? To bai yi karatu wajen shi ba? To wani malami ake nema? Akwai yaran da nan gaban ubansu ne sun kai karatu, kuma kun yarda malamai ne. To bale mutumin nan da ya rawaye duniya ya yi rubutu, in ka ci ka yi rubutu irin shi, ɗauko hadisan kai ta aiki kan suka turo, za mu saya makaranta. Shine Allah ya gafarta ma malaman sunna. Ubangiji ta'ala ya ce fa in tawallau, idan sun juya baya ba su zo aka daidaito akan kada a bauta wa kowa sai Allah ba, kowa ya riƙa nashi hoto, wani ya buga gari gashi ya liƙa, wani ya sa cikin ɗaki, wani ma ya je cikin masallaci ya sa gaban masallaci ya aza hoton gunkin shi da yake son ya bauta ma. To in sun yi irin wannan, faƙulu shahadu, ka ce to mu dai ku shaide mu bi anna muslimuna, cewa mu mun miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji qul ya ahlal kitabi, ka ce musu ya ku mutanen littafi. Qul ya ahlal kitabi, ji wancan. Wa id qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bari'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Kaji Annabi Ibrahim ne ke magana da mutanen shi. Shi ba ma batun waye ya kawo musu wata rahama ko ya kawo musu ruwan sama ko menene.
Wai ka ji Najeriya sai an yi gardama wai Annabi bai san gaibi ba, har gardama ake yi. Kuma sanar da shi ake yi, Allah ne ke sanar da shi, shi ya yarda Allah ke sanar da shi. Yanzu wanda an ka sanar yana cewa shi ya sani da kanshi. Wallahi Annabi bai koyar da mu haka ba wallahi. Allah shine alimul ghaibi wa shahada. Wai hadda wannan wai sai an yi muƙabala. A'a, wai iya cewa Annabi bai san gaibi ba. Ai gaibi kala biyan ne, akwai gaibobi kala biyu ne, akwai gaibi wanda ba Annabi bai sani ba, akwai kuma gaibi wanda ya sani. Akwai wanda bai sani din ba, ka yadda? Wai abin da yasa in an ce Annabi bai san gaibi ba, to malaman su ƙaryar da suke yi, to aiki ya samu, za a zubar da su da yawa. Ka fahimta sosai? Kamar mutum ne yana ganin yana son ya miƙa ma fatin kaza wuya, amma kuma to in ya miƙa fa, to jama'a shi na wuri kaza duk za su wace su bashi. Don haka ya za yi? Ya haida son su je su yi marus, ya haida son mi su je su yi marus. Kun san marus? Sai in Bahaushe ya ce an yi marus, kun san an murje kenan, kowa ya rasa. Allah ya sauwaka. Wa dalilu shahadati anna Muhammadar Rasulullah, dalilin kuma cewa sai an shaida lallai Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa shi Allah ya aiko, shine za a kwaikwaya. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, wallahi haƙiƙa manzo ya zo muku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, daga cikin jinsin ku ku mutane, ko min anfusikum ga kira mai karantawa haka, wato daga cikin kabila ku masu kima. Azizun alaihi ma anitum, malamai sun ce ma ɗin nan mazariya ce, kuma haka abin yake. Ay azizun alaihi anatukum, duk wani abin da zai zama wahala gare ku, wato yana damar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi baya son ya gane ku cikin kunci. To me za ka yi cikin bid'a? Annabin ka bai son kai bid'a, za ka fada cikin kunci. To me ya kai ka? Menene me ya shawaka? Kan Allah me kake so? Allah ya cika Ali Na Mangi ya ce me ake shawa ga arna? Shan giya ko bata sunna? Menene ake shawa don Allah fa? To wani wurin ma yake cewa mai biya an ne ya so shi, lahira haɗe za su tashi ko ba dangin mu ƙaraba ba. Kun sani a nan jihar Sokoto muke, mu muke da wannan mawaƙin Limamin Isa, Liman na Isa ko, wanda ya Allahu na kire ka ina kuzami, cike yake cewa kwaƙina biyu jalla na wace mai kaya. Haka ya ce. To Allah ya sa kada kayan musu wace, don mu dai ba muƙin Annabi, amma masu ƙi ne su yi hattara. Mutum ya zo ya ce eh me kake shawa? Ya ce wallahi ba abin nake shawa kamar yadda an ce Muhammadun Rasulullahi. Kuma sai kaga kuma bai da alama ko guda ta Muhammadun Rasulullahi. In zai yi salati bai yi na Annabi, in gemu shi ya yi to bai kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an ce Ar-Rahmanu ala arshi stawa kamar da Annabi ya bata, bai yadda ya bata haka. To ina kai ina Rasulullahi? Menene ta dangin uwa ko ta dangin uba, ina ka hada da shi? Ko aure ba ku taba yi gidansu, bai taba yi gidan gaba balle wani abu. To ina ka hada da shi? Baka dai zamani da shi balle ka ce ka aure gidansu, bai aure gidanku ba. Wani ni waje ka manzo Allah nake, me alama jika ne kake? Ka zama dan dambe. Duk da a washi ka rusa Qur'anin, ka samu abin da ya shi falala. Ko ba haka muke cikin kasa ana cewa ai ga abin da ya falala kaza kaza. Eh, falala ce, falala muka ce. Wani irin abu ko kyawo ko daɗi ko shawa ko sauƙi ko lada wa kai Qur'ani. Allah ya sauƙaƙa. Azizun alaihi ma anitum harisun alaikum, Annabi mai kwaɗayan alkhairi ne akan ku, mai kwaɗayi ne akan ku aka ambata, kwaɗayi yake yi akan ku, ba ma kawo abin da yake kwaɗayi, kwaɗayi yake yi. Annabi na kwaɗayin komai kenan akan ku inda na alkhairi ne. Sannan Bil mu'minina, game da mu'minai kuma, ra'ufun, annabi mai tsananin tausayi ne, rahimun, mai jin kai ne na sosai da sosai. Allah subhanahu wata'ala ya ce mu riƙe shi. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khayran lakum. Ya ku wanda suka yi imani, qad ja'akum ar-rasulu, manzon nan da Annabi Isa ya ce zai zo, dan ya ce yati min ba'di ismuhu Ahmad, ko ba haka ba? Ba yana ishara kenan in ya zo a riƙa ba? Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda suka yi, ya ayyuhan nas qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum, manzon nan fa da Isa ya ce zai zo, to ya fa zo. Da me ya zo? Bil haqqi, da gaskiya. Daga yana zo da ita? Min rabbikum, da gurin Ubangijinku. Don haka fa aminu, ku yi imani da shi. Imanin na khairan lakum, shine alkhairi gare ku. Wa in takfuru, in kuma kuka butulce ma Allah subhanahu wa ta'ala, fala yadurruhu kufrukum, kafirta ku ba zai cuci Allah da komai ba. Wallahi bai rage addini. Ita bid'a kai ta cewa Allah bai daidaitu ga al'arshi ba. Wallahi yaro dan ƙarami jikan kana karantawa sai ya karanta Ar-Rahman ala al-arshi stawa, sai ka zo tun da kai ababan shi sai ka majjasa shi ko ka hawwada shi ko ka nasara, tun da kullum mauludin illa me illa anna abawaihi ko aha yuhawidani ko yumi. To Allah ya sauƙaƙa. Don haka you should be careful, in ji yan boko. Birraha, in ji Larabawa mu na Sudan ce birraha ya akhi, je a hankali wallahi. Eh, Allah ya samu gane. Wa ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah, abin da an ma'ana na cewa mai ake ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne, sai ya ce da'atuhu fi ma amara, yi mishi da'a cikin abin da ya umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata shi cikin abin da ya ba da labari. Ya ce ba wani wanda zai zo da wani sako bayan shi ya wuce, shine cika maki annaba kamar da Qur'ani ya ambata. Kada ka yarda an kawo ma wani wani salati ko cikin takarda ko cikin kyalle ko cikin ala ko cikin menene, kai hattara. Wajtinabu ma naha anhu, kuma da nisanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ma anhu naha, abin da ya hani game da shi, wa zajara, da wanda ya tsawata game da shi. Wa Allah yu'bada Allah, kuma kada a kuskura a bauta wa Allah illa bima shara'a, in ba da abin da ya shar'anta ba. Wallahi komi darajar mutum ya kawo ma, yanzu kaga irin wannan da za ka ƙara da kaza ka bauta ma Allah da zai yi kyau, zai yi muni, zai lalace, wallahi lalacewa zai. Na annabin nan shi a daidai. Ha ba malam. Wa dalilin sala, dalilin sallah kuwa, wa zakati wa tafsiri, wa dalilin salati wa zakati wa tafsiri tauhidi, ay wa dalilin tafsiri tauhidi kenan qauluhu ta'ala wa ma umiru, yahudu da nasara, don Allah ya ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina ila akhiri, sai ce wa ma umiru can gaba. Ba umurci yahudu da su zama nasturiya, yaqubiyya, wani iri wani iri ga sunan, ba sa su wannan ba, ba umurce su ba. Wa ma umiru ay wa ma amara Allah subhanahu wa ta'ala al Yahuda wan nasara ma gaba ɗaya bitafarruqati allati kanu alaiha illa liya'budu Allah, sai don su bauta wa Allah. In za su bauta wa Allah mukhlisina dina, su keɓance addinin da suke na musulunci lahu, ga Allah kaɗai. Mukhlisina lahu din, su yi ikhlasi, su keɓance Allah da bauta shi kaɗai. Hunafa'a, su zama su karkatowa zuwa ga gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da ita. Wa yuqimu salata, kuma su tsaye da sallah. Shugabannin su ake nihi su yi ƙoƙari su kula ko wani gari yaushe ake tar da sallah. Aikin da ya kama hakimin gari kenan da sarkin gari da chairman, in dai musulmi ne yana cikin garuruwan da annan, wallahi ya tabbatar da ya himmatu da wuraren ibadan mutanen da yake jagoranta. Wallahi sai an yi ma tambaya game da wannan. Mai girma honorable chairman, dan majalisa, wallahi sai an yi ma tambaya. Eh to lokacin da dai suka ce suna son masallaci, na ba su taimako, na ce su amma ka lura da suke tahiyar da sallar.
Ranka ya daɗe, Allah ya baka iko ka gyara kaji. Kuma hakimai, iyayen ƙasa da masu martabobi, sarakuna, sai ku ɗau mataki sosai. Wato akwai aiki ja gaban ku. Lalle ku kira malaman nan na garin ku da suke sune idanu na naku, masu zo muku da labarai in ba ku samun shiga. Wane, wallahi na wakilta ku, don girman Allah ku kula. Ina lura akwai masu yin kiran sallah kafin lokaci. Ina lura akwai masu wasa suna ɓata lokaci sosai. Don girman Allah ku je ku yi musu magana, in kun yi ba su gyara ba, ku kira mana su. Ana yin haka. Ba gwamnati, ba gwamnan da zai ga ka kira mutanenka don su gyara sallah ya ce ka shiga cikin wani aiki na shi. Dama abin da gwamna bai so shirka, baka koyi mai shirka ba, to sai me? Tunda la yaghfiruna an yushraka bihim, to baka yi musu shirka ba, menene a tashin hankali tsakani da Allah ba? Haka in ka ce ma a gyara sai su abin nan. Akwai wani bawan Allah da hankali shi lokacin yan chairman ya zo ya kawo, ya ce gashi ya yi masallaci, ya gyara wuri kaza, sai ya ce ina coci? Ai kai ba wakilin musulmai ba ne, kai wakilin. Sai ya ce to ai nan ba kiristoci da ranka da to ba kiristoci, to don me za ka keɓance kuɗi ka yi ka zo ka yi aikin ibada da shi? Ai an kawo ne don a ciyar da mutane daɗi, a gyara musu tituna da sauransu. Titin bai kyau, to titin bai kyau. Ay as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din, wa man dayya'aha kuma fa, wanda ya tozarta sallah, fa huwa lima siwaha adya. Abin nan da ba sallah ba, wanda ka gyara sosai, ka yi mai kankare, ka yi mai fenti sosai da sosai, to ya fi sallar lalacewa. Shi wannan da kaga ka ba kima din, ba ka ba janibin sallah ba ko, to ya fi sallar lalacewa. Bari ka gani da ka sauka shekara 3, titin da kai zai cire masallacin nan guda ɗaya ka gani. Wallahi sai ka biyo sai titin naka sai ya yage, sai ya ga masallacin nan tsaye. Ai ba a yin haka na ranka ya daɗe. Allah ya sa a gane. Eh, Allah ya taro mu mu da ku. Ana fahimta sosai. Don haka wa yu'tu zakka, kuma su bada zakka, wa zalika dinul qayyima. Wannan shine addinin musulunci, addini yardadde, addini tsayayye gurin Allah subhanahu wata'ala. Wa dalilus siyam qawluhu ta'ala: ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam. Ya ku wanda suka yi imani, Ubangiji ta'ala ya wajabta muku azumi, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama yadda an wajabta azumin nan ga al'ummar da suka zo kafin ku, la'allakum, lallai lallai ku dinnan in kun ji tsoron Allah, kun bauta wa Allah da ibada ta azumi da karantarwa irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tare da ikhlas, tattaquna anfusakum min azabillahi, za ku kare kawunan ku daga azaba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilul hajji qawluhu ta'ala, dalilin hajji kuwa, walillahi ala nasi hajjul bait. Walillahi, Ubangiji yana da ibada wadda menene ita? Hajjul baiti, ko yin hajjin ɗakin Allah. Ubangiji ya wajabta hajjin ɗakin Allah ala nasi, ga mutane baki ɗaya, da wanda hadda iko da wanda ba yadda, da tsoho da yaro da mahaukaci, gaba ɗaya haka aka kwashi. Sai aya ta sausauta ce manista ba wanda da ya samu iko. Don haka wanda duk bai da iko ya hita. Kaga mutum da ba mu da iko bana, ai kaga duk da yake mun taɓa iko, amma dai a dai sani wanda bai samu zuwa ba, irin Malam Musa Ustazu bai da dai. Amma ka kura in ba don mani sana'a ba. Man istata'a sabilan, wanda ya samu hanyar da zai biya tattaka ko ya hau jirgi ya yi fira ilaihi zuwa can. Wa man kafara, amma wanda ya butulce, ya samu abin yin aikin sai bai yi ba, to kada ya tsammani ya cutar da wasu. Fa inna Allah, saboda lallai shi Allah dai da ake bauta, ghaniyun, mawadaci ne, anil alamin, daga barin talikai, ko suna nan ko ba suna, Allah ba zai cutu ba. Wannan nuskha fa, ayoyin ga duka ana rubutun su ne da rubutu na Larabci, ba irin rubutun mushaf ba. Ina fatan muna tare sosai, da fatan jibi ba da su za mu yi karatu ba in Allah ya yarda. In mun tsaya nan, mai Allah yau babu lahi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة Wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, subhanaka allahumma.